Wannan wata na Rabi'ul Awwal, wato a cikinsa ne aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda shine mafi alherin ɗan da aka taɓa haifa, shine mafi alkhairin talikin da duniya ta taɓa gani. Bata taɓa ganin kamarsa ba, kuma ba za ta taɓa ganin kamarsa ba. Kamar yadda wani mai magana yake cewa: hasada sama'ul arda munzu wiladati, asafan alaihi fa ukrimat bi wafadati, fatasawata ba'da sura bi sa'adati, subhana man asra bihi ta'zima, sallu alaihi wa sallimu taslima. Lam yakhluqil khallaqu khalqan mislahu, la khalqahu, la khulqahu, la shaklahu, la ba'dahu, la qablahu ta'mima, sallu alaihi wa sallimu taslima. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, sama sai da ta yi wa ƙasa hassada saboda samuwarsa sallallahu alaihi wa sallama. Bayan haihuwarsa, sama ta ji ina ma a can ne aka haife shi. To bayan manzo Allah ya yi mi'raj, da sama da ƙasa sai suka daidaita, saboda ya je saman ita ma ya ziyarce ta. Don haka tsarki ya tabbata ga sarkin da ya azurta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Isra'i, shine subhana man asra bihi ta'zima. Ubangiji bai taɓa halittar wata halitta irinsa ba, la khalqahu, ko ta fuskar ginin halitta, la khulqahu, ko ta fuskar ɗabi'a da halayya, la shaklahu, ko ta fuskar nau'i. Allah bai taɓa samar da irinsa ba. La qablahu, la ba'dahu ta'mima, kafinsa ko bayansa ba a taɓa yi ba. Shi yasa Malam Alfazazi ya ce: a'id nazaran fil khalqi ta'lam bi annahu ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha'u. Kai nazari da kyau dangane da halitta, zaka fita da sakamakon cewa ka Ahmada, irin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, lam yunsha, ba a taɓa yi ba, wala huwa yunsha'u, kuma ba za a taɓa yi ba. Shi yasa ya ce: kad a'jazal ayyamu ijadu mislihi, samar da irinsa. Wani mawaƙin kuma ya ce: kad a'jazal aba'u iladu mislihi, kwanaki sun yi kaɗan su ƙara samar da irinsa sallallahu alaihi wasallama. Ƙarya uwa take, ƙarya uba yake su haifi irinsa sallallahu alaihi wasallama. To wannan lokaci mai albarka, wannan wata na Rabi'ul Awwal, idan ya zo, musulmi dole ya tuna da wannan alkhairin, wanda a cikin wannan watan ne wannan alkhairin ya sauka, wanda kuma ba a taɓa ganin wani alkhairi kafinsa ko bayansa irinsa ba. Saboda haka musulmi sun kasu gida uku game da wannan lokacin. Na gabatar muku da hudubobi a baya, kuma ina ciro su daga littafin Al-Insaf lima kila fil Maulid min al-guluwi wal Ijhaf, wanda al-Imam al-Jazairi, Allah ya gafarta masa, ya rubuta shi. Malaminmu muhaddisu Afirikiya, katafaren bijimin malamin nan na Afirka, Fadilatul Imam Ad-Doktor Ibrahim Baba Al-Kamaruni, shi ya mana wasiya da wannan littafi kuma ibamu hadiyarsa. Kuma ko shakka babu, idan mutum ya nazarci wannan littafi da kyau, zai ga haƙiƙanin gaskiya. Haƙiƙanin gaskiya shine abinda al-Imamul Jazairi, Allah ya ji kansa da rahama, ya saddara a cikin wannan littafi. Shi yasa duk sanda na Gabatar da wacce irin wannan huɗuba, nakan cewa lalle ɗaliban ilimi su nemi wannan littafi. Yana nan a Play Store, yana nan a Google, duk inda ka bincika shi zaka same shi. Musulmi sun kasu gida uku idan wannan lokacin yayi. Akwai na farko, su ne ma'abauta guluwi da zurfafawa da wuce iyaka, wanda suke mai da wannan lokacin kamar idi ne, kamar idi ne. Haffita kai a Kano, haffita ma suke yi takutaha, a je a taru a yi salloli na ƙarya da menene duka. Sun ƙirƙiri abubuwa kala-kala waɗanda ma anzalallahu biha min sultan. Annabin da kansa bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, atba'u tabi'in ba su yi ba. Ƙirƙira ce ta wasu mutane a ƙarshen zamani, waɗanda kuma masu wannan zaka ga har kausasa harshe suke ga waɗanda baya irin waɗannan bidi'o'in da suke yi, su riƙa fassara shi da cewa ai baya son manzon Allah, ai baya farin ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba irin maganganu na yarfe da ƙage da ba sa faɗi akan waninsu wanda yake musu inkarin irin waɗannan bidi'o'in cewa ba su da asali a cikin addini. To wannan kaso na farko kenan. Kaso na biyu su ne ahalul ijhaf, masu ijhafi, waɗanda suke sakin baki yayyawa, su riƙa ma kwatanta wanda ya yi wannan bikin da Kiristoci, cewa daidai yake da masu bikin Kirismas, wanda waɗannan ko shakka babu sun yi nesa da daidai, kuma maganganun da suke faɗi sun yi muni. Suna rintsa ido su kawar da kai daga akan wa ake magana kuma akan me ake wannan hidimar. Suna manta wannan ta yadda suke kausasa harshe. Wasu ma sai kaga har kamar za su yi ƙoƙarin ma fitar da mai yi daga musulunci, suna sifanta shi da miyagun sifofi, suna sakin harshe a kansa su faɗi duk abin da suka ga dama. Waɗannan ba ma cikinsu kuma ba ma tare da su. Sai kuma kaso na uku, wanda su ne ajin tsakiya. Suna ɗaukan wannan lokacin a matsayin wani opportunity ne, kamar wata gaba ce, cewa an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin watan Rabiul Awwal ba matsala ce ta saɓani ba, duk musulman duniya gaba ɗaya sun yi ijma'i akan haka. Cewa a cikin watan an haife shi ranar Litinin, wannan matsala ce ta ijma'i, domin hadisai ne tabbatattu, ingantattu, duk suka tabbatar da wannan. Cewa an aiko shi ranar Litinin, wannan ijma'i ne. Ya rasu a cikin watan Rabi'ul Awwal a ranar Litinin, wannan ma mas'ala ce qat'iyya. A ciki ya zo, a ciki ya tafi, sallallahu alaihi wasallama. Wannan ba mas'aloli ba ne na saɓani, amma a cikin watan Rabi'ul Awwal wace rana aka haife shi, wannan shine ake saɓani. Wasu suka ce ranar 3 ga wata, wasu suka ce 7 ga wata, suka ce 9 ga wata, a 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata, 17 ga wata. Wannan matsala ce da aka samu maganganu daban-daban tsakanin ahalus siyar, malaman tarihi, amma dukkansu sun haɗu akan cewa an haife shi sallallahu alaihi wasallam a cikin watan Rabi'ul Awwal. Da haka wato akwai waɗanda suke ɗaukan wannan kamar wani opportunity ne, wanda in ya zo, ko ba komai za mu tuna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu tuna da sirarsa sallallahu alaihi wasallama, wane ne shi, tashinsa, mu iya gaya wa duniya wane ne shi sallallahu alaihi wasallama da irin alkhairansa.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmud Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmud Adam.